Musa, na ji betrayal ɗinka, na ji abin da kai man, kamar yadda kake ma ubanka hakan ka yi man. Don abin da ka yi man kana yi ma ubanka da ya haihe ka hakan shi ya wana. Amma matsala inda ka samu matsala, ni ba na jin shakka kowa. Babu wani abun da za ka hitas a kaina hankali na ya tashi, don ba ɗan bindiga nake ba, ba ɗan ta'adda nake ba, ba bandit nake ba, ba a haɗa kai a yi da banditry da ni, ba ni informanci, ba ni son su. So nan ne ka samu kuskure. Amma duk da haka, a martanin da zan mayan ma kaɗan ne. Na farko, tun kana gidan yari, babu kiran da baka yi man ba Musa, ni blocking wayarka. Saboda tsananin kira ya dame ni, ni blocking wayanka. Kuma wayarka da ni blocking, na yi blocking ne saboda ni ba ɗan ta'adda ba ne. Kai kuma ɗan ta'adda ne, kana hulɗa da 'yan ta'adda. Suna baka maganganu, kana basu, kuna shiri, kuna duk wasu hulɗoɗi da su. Kuma kai ka hito ka faɗa ma duniya, ai ma bidiyo ka faɗa ma duniya alaƙar ka da shi Bello Turji. Ni ban taɓa gani, ban san shi ba, ban da alaƙa da shi, da duk wani wanda aka ta'addanci. 'Yan uwantaka ya sa har muka yi haka da kai. Ni kiran da ni kira na da kai har na ɗauka, har na buɗe wayarka, wallahi na kira ka ne akan matsayin ka yi magana da ni, ka kira ne na ɗauka ne akan matsayin kai kana ɗana, ubanka wana ne, kuma na ƙud da ƙud ba na wasa ba. To, a bayan ka kai ƙara ta cewa na yi blocking ɗinka ga sauran mutane 'yan uwan, an yi mini magana. Allah ya sa kuma ka hito daga gidan yari, kotu ta sallame ka. Bayan kotu ta sallame ka nan, ka yi mini waya, ka ce mani in taimake ka. Ni ina da record ɗin ai. In taimaka maka Matawalle, bayan an hito da kai, Matawalle yana so a sake kama ka a mai da kai bayan kotu ta sallame ka. Ya ce bai kamata abin mai laifi irin kai na yawo ba, ya kamata a kama ka. To, na ce to zan yi mishi magana. Ni na yi mai magana, na gaya mishi cewa ya bani dama in zo da kai, kai tuba. Matawalle ya ce ba zai ba da dama ba. Akan wannan abun da ya yi mani, duk inda Matawalle zai tafi, in dai cikin Gusau ne, in dai wajajenmu ne, to da ni aka tafiya. Amma akan wannan abun da ya maka, waccan tafiya da ya yi Gusau ya wuce Maradun, ban bi shi ba. Saboda ina ganin kamar yana da dama ya taimake ka, ya hana, ya barka, tunda Allah ya sa kotu ta sake ka, amma bai barka ba. Yana nan yana bibiyar ka, kuma zai sake kama ka, don ya ce bai kamata kana yawo ba. Kuma gaskiya ne, kai ɗan ta'adda ne, mai laifi ne kai, bai kamata kana yawo ba. To amma duk da haka, blood is thicker than water. Na yi haƙuri, na ƙyale Matawalle, na ban sake mishi magana ka kuma ban ma sake magana da shi ba, saboda abun ya dame ni. Don ko na ƙi ko na so, kai ɗan uwana ne. To, bayan wannan, ka sake tuntuɓa ta in tallafa maka, in taimake ka duk wanda zan yi. Wannan al'amari ya ɓaci, baka da kuɗi, baka da abinci, baka da menene, baka da ba abin da baka faɗa min ba. Kuma gashi ana bibiyar ka, za a kama ka, za ka ƙarewa mutuwa gidan yari. Dole abun ya taɓa ni. Shi yasa na biyo da wannan salo domin in cece ka. Amma ni Matawalle bai aiko ni wurinka da niyyar in yi maka magana ba. Matawalle ma asali bai ma son maganar ka. Wallahi bai son maganar ka. Bai ma son hulɗa da kai, bai son maganar ka, saboda Ya sa ka SSA ne domin ka tallafa a kawo ƙarshen banditry. To sai ka yi amfani da wannan SSA ko ka yi amfani da shi ka taimaka banditry ya yi ƙarfi, har kana so musu abubuwan da bai dace ba, kana so musu makamai. To akan wannan shi yasa bai son ya ganka. Duk da haka na kira ka, wallahi tallahi Matawalle bai sani in kira ka ba. Ni a gani na na ubanka, shi kuma mai gidana, bai kamata in bari kana ci mai mutunci ba. Sannan kai kuma ya kamata a barka ka zauna lafiya. Na shiga tsaka mai wuya ne, shi yasa na kira ka na yi jawabi da kai. Maganganun da na yi duka ai baka faɗe su ba, yanke su kai. AI kun ka sa kun ka yayyanke, kun ka ƙara wasu da muryata waɗanda ba ni na faɗi ba. To ni dai tsakanina da kai ban taɓa jin na yi maka wani abu ba, kamar da shi Matawallen bai taɓa yi maka wani abu ba, alheri ya yi maka. Haka kuka zo kuka yanke magana ta don mi? Don ku haddasa fitina. To na ji kun yanke magana ta, kun sa ka sa a duniya ba tare da izini na ba fa. Shi kan shi wannan mahaukacin Asadan ai ba tare da izini na yayi wannan ba. Kai ma ba tare da izini na ba, ka ce min kana recording ba. Duk da haka ni in good faith ne wannan abu, in good faith na yi. To kahin ka yaƙi Matawalle, ai lokacin da kuna tare ai ni nake yaƙin, ba yaƙin da bai Matawalle ba, ba yaƙan Matawallen da bai ba. Kai ba kama yaƙi Matawalle ba, ni ne yaƙi Matawalle. Don ku yaƙin da kuke Matawalle na rashin adalci ne, na rashin gaskiya ne. Ya tura ku gaba, kun ci amana tai, kun haɗa kai da ɓarai ana kashe mishi mutane. Bayan ya ba ku amana ku tallafa mishi ku hana ɓarai su kashe mishi mutane, don ku kuka san ɓaran, tare kuke da su. Amma ba ku hana ɓaran ba, kun ka ƙara tursasa ɓaran su ci gaba da kashe mutane don a gaba ƙin shi. Kun ga kun ci amana te. Ni kuma yaƙin da nake mishi, don menene zai sa ku gaba? Don me za a ba ɓarai su shiga kuma su yi sulhu da ɓarai? Amma duk da haka nan ban ji wata wata ba, saboda blood is thicker than water. Na ci gaba da magana da kai saboda in samu kai ka aji makamanka ƙasa. Matawalle shi a gabanka, kuma ko ka ƙi ko ka so ya taimake ka. In samu in hitan ma da kayanka domin ka zauna lafiya, kuma ka daina ɓatanci ga mai gidana, don shi ka bakanta mare. Ka tashi ka naɗe magana da wadda an kai da wadda ba a yi ba, ka yi AI ka sa domin ka tozarta ni, ka watsa man ƙasa a ido. To ni baka tozarta ni ba, wa'annan maganganu ba su tozarta ni kuma ba su taɓa mutunci na. Ka san kowa ne ni. In ka watsa man ƙasa a ido, ubanka ka watsa ma ƙasa a ido. Kuma wannan abu da ka yi zai backfire a kanka, saboda shi Matawalle ba son hudda da kai yake ba, ni ne ka cilastawa a yi. Ai laifin ka aikata shi, duk duniya gaba wanda bai san ka aikata laifi ba. Da gaskiyar Matawalle, irin ku bai kamata kuna yawo ba, domin ba inda ba a yi maka bidiyo ba, babu inda bidiyon ka bai circulating ba, kuma ka haɗe a kai abokin Turji ne, kana da alaka da shi, ya san ka, kun yi hudda, kuna hudda ta cinikayya da ta harkar banditry. Amma ni ba ni hudda da shi. Shi kan shi Tuku, shi kan shi Murtala Asada, inda malami ne.
Kuma mutumin kirki ne, da bai jawo ka, domin kai bandit ne. Don me yake zagin wasu bandit kuma kai ya jawo wani bandit kuma yana hulɗar shi? Kuma ba zai kai ka ko ina ba. Wannan abun da kai, wallahi ko ina bai kai ka. Sannan a Murtala Asada ba ubanka ba ne, baka gama komai da shi ba. Ni a ubanka, ni ka gama wani abu da ni. Don haka ni zan ci maka ka saurare ni. Da kai da Murtala Asada kun ɗauki kai kayar ka naɗi muryata, ka haɗa da AI, ka kuma jona da wasu maganganu waɗanda ban yi da kai ba. Ka je ka kai ma Murtala, Murtala shi kuma ya sa ga duniya, wanda yake duka is cyber crime. Kun sa maganganu na a duniya waɗanda ba haka suke ba, kuma ba izini na. To sai ku saurare ni. Kuma kai ka san abin da nake yi, ka san wane ne Zula Daini, ka sani. Duk duniyar ga ka hi kowa sanin wane ne ni, domin gidanmu ka tashi, tare da ni kake, kuma ka san abin da nake iya ɗauka, ka san wanda ban iya ɗauka, kuma ka san ƙasan nan babu wanda ban fuskanta. Amma ƙila ƙaddarori ne sun ka kawo ka haka yi ma haka nan. Hau ne ta cika. Don yanzu ba da Matawallen ka faɗa ba, da ni ka faɗa.